Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman gasar cin kofin zakaru, inda Fatuni ya tabbata cewar an samu ƙungiya guda ɗaya ta dangana wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin zakaru, inda ake dab da karkare kakar wasa ta bana. Za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund da PSG, inda ƙungiyar ta Borussia Dortmund yanzu ya tabbata cewa ita ce ƙungiya na farko a wannan kakar da ta dangana wasan ƙarshe a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. Da za mu dubi wannan wasa da shin ya aka yi ƙungiyar ta samu nasarar doke PSG mai ɗauke da mashahuran 'yan wasa. Da za mu dubi wannan wasa tare da karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin zakaru. Da za mu dubi wannan wasa ko shakka babu tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Manchester United, makomar Erik ten Hag da sauran 'yan wasa da suke gwagwarmaya ƙungiyar, tare da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ma Arsenal baki ɗaya cikin wannan tattaunawa insha Allahu. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, kafin mu dangana cikin tattaunawar, dole ne mu miƙa saƙon ta'aziyya na musamman ga babban yaro mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A sanyin safiyar ranar Talata ya tabbatar min da cewar Allah ya rasu wa mahaifinsa, kuma a daidai wannan lokaci dole ne mu miƙa saƙon ta'aziyya na musamman daga wannan shafi na Kurra kafin kuma mu shiga cikin tattaunawar. Ba kuma yi addu'an Allah ya ji kan mahaifinka babban yaro, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce mu kuma Allah ya sa ƙarshen gwagwarmayar su kenan a duniya a daidai wannan lokaci. Babban yaro, muna mika saƙon ta'aziyya kuma mun addu'a Allah ya ba mahaifinka gidan aljanna a daidai wannan lokaci. Shi ma Mamman Ali, sarkin ayyukan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya tabbatar min da cewar ibtila'i ya faɗa gidansa, wanda har hakan ya kai ga an samu gobara da ya ci masa wani wuri a gidansa. Ya gwada min wato kusan falo ne za a ce, wanda yake ɗauke da talabijin da kayan more rayuwa baki ɗaya, wuta ya ci wannan wuri, wanda baya nan, mai ɗakinsa ba ta nan, wannan ibtila'i ya faɗa gidansa. Shi ma muna addu'an Allah ya mayar masa da alheri wannan ƙalubale da ya fuskanta, Allah kuma ya sa da abin da ya tare, shine addu'an mu a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba dai mu shiga cikin tattaunawar, mu faro daga karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund da PSG a filin wasa na Parc des Princes a daidai wannan lokaci, filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Basho mai Barcelona har yanzu bai min magana ba. Kwarai ko da gaske, ban sani ba ƙoƙarin su ta kare ne a gasar cin kofin zakarun koko a'a suna lissafin har yanzu akwai kurakuran da za su gyara domin ganin cewa sun shawo kan wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. An gyaro kurakurai dan kurakurai kam an gyara su, amma matsalin shine babu 'yan wasan gaba masu nagarta, ko kuma in ce PSG ta samu kanta a matakin da ta saba sanya kanta a gasar cin kofin zakaru ne kawai shikenan. Dan dama sun saba, baya suka tafi saba tafka irin wannan kuskure ba, ba gobe kuma za su daina ba, saboda dama mun san haka suke. Shi yasa daga lokaci zuwa lokaci idan ina zo ina jawabai sai je ce ni ne dan adawa, ni ne kaza, to gaje shi nan, ƙwarai ku da gaske. Ga dai shi nan ƙarshen abin inda ya kasance. Kylian Mbappe an bashi abin da yake buƙata, abin da na daɗe ina yunkuri ina kuma hayaniyan cewa a bashi ya buga wannan gurbi na lamba 11 a cikin togar ƙungiyar ta PSG. An bashi, an sanya ɗan wasa Goncalo Ramos. Kylian Mbappe dai shiru kawai kaji ɗin kaman an yi sata a sansanin ƙungiyar ta PSG, babu shi, an ɗauke shi. Shi ne buga wannan wasa ƙoƙarin sa Ethan Mbappe. Ɗaya daga cikin su ne dai dole ya buga wannan wasa, amma na fi tunanin Ethan Mbappe ne gaskiya. Saboda wannan Mbappe da muka gani ba dai Kylian ɗin da na sani ba ne, tsakani da Allah kenan. Bayani na gaskiya shine shi ko Usman Dembele ba ma ni da abin da zan ci a kansa, sai dai in ci ya samu ƙungiyar da ta dace da shi. Dan dama 'yan asara irin wannan gaskiya a PSG ne ake irin wannan, kuma hankalin mutum a kwance kakan wasa mai zuwa za a dawo tare da shi. Da wata babban ƙungiya ne za ta ɗauki mataki. Ɗayan biyu ne, ko ta cefanar da shi ko ta cefanar wanda zai cike gurbinsa ya zo ya koma zaman benci kawai. Dan irin wannan damammaki da ya samu a wasanni guda biyu da suka murza gida da waje da Borussia Dortmund, ya kamata a ce dai biyu ukun nan ya ci, amma bai ci ko ɗaya ba, saboda ba Barcelona ba ne. Na ga Usman Abdulmumin da mutanen ƙungiyar ta Barcelona sai dariya suke ta. Na manta rabon da shugaban magoya bayan Barcelona ma ba na yi min magana su yau, saboda sun taka wuyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta, ko in ce an taka wuyan PSG a madadinsu a daidai wannan lokaci. Ni yayin da na kalli wasan ma muhawara ake tafka tsakanin magoya bayan Barcelona. Wasu na ɗora laifin ficewarsu a wannan gasa akan Xavi Hernandez. Wasu na ganin cewar da su suka kai ga wannan mataki tare da Borussia Dortmund za su duke su shiga wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. Goncalo Ramos ya asaran damammaki akan ido na ma guda nawa? Kusan biyu fa zuwa uku.
Kylian Mbappe shi da Vitinha gasar bugan Turki suka yi da ɗan wasa Nuno Mendes, don kowa a cikinsu ya buga gangan ganyen da kasan ana walda, haka suka tasa ƙungiyar ta Borussia Dortmund a gaba. Da aka yi ɗaya aka yi biyu na ce to rashin rabo ne, ba za su ci ba, haka za a tashi. Yawa dama haka suke a gasar cin kofin zakaru, haka suke mun sani, to sai mu bar su kawai bayan da muka iya iyakaci mu zauna mu kalle su ne ko me suka yi mu zo mu ka bayanai. Kwarai ko da gaske, amma dai ƙungiyar ta PSG a iya cewar kawai ta yi abin da ta saba ne a wannan gasa na cin kofin zakaru idan ka dubi lissafin yadda yake a wannan karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund a daidai wannan lokaci. Amma ka san me, dole ne mu jinjina ƙungiyar ta Borussia Dortmund da rawar da ta taka a wannan wasa, musamman ma ni saboda na tunanin idan Mbappe ya samu wannan gurbi nasa sai an yi da gaske kafin a dakatar da shi. Amma akwai salon wasa da mai horo son yi amfani da shi, akwai yanayin da shi da ƙungiyarsa wanda sun shiri da kyau wajen ganin cewa sun tare gida ta hanyar da ya dace. Gaskiya sun yi namijin ƙoƙari ko shakka babu wajen ganin cewa sun taka muhimmiyar rawa domin su dakatar da ƙungiyar ta PSG su kuma hana ta taɓuka wani abin kirki a wannan karawa da suka yi a daidai wannan lokaci. Babu abin da za mu ce sai dai mu yaba rawar da shi mai horaswa da ƙungiyar ta wato Borussia Dortmund yayi na ganin cewar ya shirya kungiyarsa ya kuma saka ƙungiyar a matakin da ya dace. Gogaggun 'yan wasa irin su Matt Hummels, irin su Marcel Sabitzer a cikin filin wasa sun kasance mutanen da suka jagoranci ƙungiyar wajen ganin cewar ta samu ta kai bantanta ta kuma cika wannan buri nata a yunkurin da take yi na ganin cewar ta lashe gasar cin kofin zakaru na wannan kakar. Idan ka duba lissafin yadda yake, Borussia Dortmund lissafin ta kai mata gaskiya. PSG ko sai dai kawai su koma su ci gaba da yin addu'a Allah ya ba su 'yan wasa masu zuciya wanda za su taka musu rawan da ya dace a daidai wannan lokaci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai idan kana buƙatar rawa da zaka taka muhimmiya a ko ina kake a faɗin duniya, ka je wannan shago ka gaya musu ga damuwarka. In Allah ya da a wannan shago zaka samu abin da kake buƙata idan aka zo ga maganar magunguna na rashin lafiya ko shakka babu. Ba kamar PSG suke ba. Kwarai ko da gaske in ka ba su dama za su taka rawa, za su yi amfani da damar da ka ba su wajen ganin cewa sun sama maka magani mai nagarta da za ka sha ka murmure domin ganin cewar ka taka muhimmiyar rawa kai ma a rayuwarka. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin su mai nagarta, maganin su mai tasiri, maganin su mai matuƙar amfani ko shakka babu. Wanda fa a daidai wannan gabar idan kai amfani da wannan maganin na mi'ani nasu, tabbas insha Allahu kai da matarka sauƙi zai same ku wajen wato cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali, duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Allah ya da idan ka je wannan shago za ka yi ban kwana da wannan cuta ko in ce waɗannan jerin cututtuka har ma fiye da su. Saboda mutane da suka yi amfani da wannan magani a sassa daban-daban na faɗin duniya sun tabbatar da cewa yana aiki fiye da jerin cututtuka da aka lissafa ma a daidai wannan gabar. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine da wannan magani nasu kenan na Mi Aniu a daidai wannan lokaci wanda yake da matuƙar nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Akwai maganin Red Lion a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Wannan maza ne ake so su yi amfani da shi. In kai namiji ne wannan maganin ƙarfin gaba ne. Idan ka mallake shi ba za ka yi nadama ba ko na minti guda saboda rawar da zai taka ma a daidai lokacin da kake matuƙar buƙatar sa a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wannan magani nasa mai nagarta kenan ga tasiri ga amfani wanda zai tallafa maka 100% matuƙa a daidai lokacin da kake buƙatar tallafi a daidai wannan gabar. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin hawan jini. In dai wai hawan jini ne matsalanka, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ana gwagwarmaya, ka je kawai da 'yan kuɗaɗen ka kalilan. In aka baka wannan magani na hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, har ni sai ka neme ni ka gode min, saboda hawan jini kan fa kenan an yi ban kwana da shi, magana ya riga da ya ƙare insha Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin cutar kansa. Ka san kansa ana gwagwarmayar samun maganin sa asibiti. To a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine da 'yan kuɗaɗen ka ne kawai in ka dage ka ɗan murza suka danne shi kenan. In aka danko maka wannan magani na ciwon kansa, insha Allahu kana sha shikenan an yi hannun riga. An rabu lafiya da yardan Ubangiji. A wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai zaka iya samun irin wannan magani mai nagarta ga kuma tasiri ga amfani. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai a daidai wannan gabar akwai maganin ciwon koda, wanda ciwon koda ba idan har kana fama da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu cewar ciwon koda ne damuwarka, in Allah ya yarda shi kenan an rabu lafiya. Ka riga ka rabu da shi insha Allahu, saboda rawar da wannan shago zai taka wajen ganin cewar ka samu sauƙi daga irin wannan cuta na wato ciwon koda a daidai wannan gabar. Ga maganin cutan ulcer, in dai ulcer ne da kai abu ana ta gwagwarmaya malam, ka san ulcer da tsiya, amma in ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine sai dai kawai ka yi dariya.
Saboda magana ya riga da ya ƙare idan aka zo ga maganan wai ciwon ulcer a daidai wannan lokaci. Kun yi ban kwana, an rabu lafiya in Allah ya. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai zaka iya samun waɗannan magunguna masu nagarta har ma fiye da su. Idan ka lalube su akan 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi da zaka lalube shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ku tattauna. In Allah ya da za ka ji daɗin rawar da wannan shago zai taka ma wajen ganin ciwon ka murmure daga jerin cututtuka da kake fama da su. Idan Allah ya kai mu kuma ka dangana wannan shago kai amfani da shi, in Allah ya da za ka samu sauƙi ziryan da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kenan a daidai wannan lokaci. Wannan yunkurin su ne na ganin cewa sun tallafa mutane da magunguna masu nagarta da Allah ya mallaka musu. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci. Gasar cin kofin zakaru kamar da ka sani a nan za mu dandale ta dole mu. Dan fa tabbas akwai gagarumin wasa, akwai babban wasa karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu. Bayern Munich a makon da ya gabata ta karɓi bakuncin Real Madrid. A wannan mako tabbas karawanta ya zo ne tsakaninta da Real Madrid ɗin a filin wasa na Santiago Bernabeu. A wancan mako Nafi'u Ma'aruf, idan ba kuskure nake ba, shine ya lashe gasar da Sani Usman mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya sanya na ci na hasashe. Duk wanda ya samu ya hasashe daidai da abin da ya fara a wannan wasa tabbas ya karɓi sako na wato gig 5 na data. Nafi'u shi bai ɓata lokaci bai ce a'a, wannan na shafin kurra ne, a saka shafin kurra su ci gaba da ka bayani. Ba ɓata lokaci Sani Usman na Real Madrid ya danka wannan sako turo mun, aka ci gaba da ba da bayani. Ni na manta ne ma ban yi maganin abin ba sai yanzu ya faɗo min. Wai shi yana harin kujerar sarkin yaƙi ne a daidai wannan lokaci. Nace masa ba ruwana, ni dai ba a baki na ba, in aka ɗaga takobi kai da shi guduwa zan yi in barku. Duk abin da kuka shi kenan, dama ku ne yan ƙungiya ɗaya. Kwarai ko da gaske iyakacin nawa da yanzu ka labari in ci an ɗaga ma takobi ne kawai shi kenan. To a wannan karo ma Sani Usman bai kasa akuya ba, dan ya bayyana cewa akwai gig bibbi bibbi da ya ajiye mutum uku wanda suka yi hasashe daidai da daidai na sakamakon wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a filin wasa na Santiago Bernabeu a daidai wannan lokaci. Mu dubi wannan wasa tunda Sani Usman ya kama ganin hasashe a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine wannan wasa ni addu'an da nake shine ya ƙayatar kamar yadda wasan farko ya ƙayatar tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Dan a nan kan ba mu ji kunya ba, abin da muka yi tsammani shine faru. Ƴan wasa masu nagarta sun shiga filin wasa, sun shiga fagen daga, kowa nuna iyakar iyawansa. Masu horaswa a bakin layi, an fafata akan takarda, an fafata a cikin filin wasa na irin salon wasa da kowa amfani da shi, Thomas Tuchel ne ko kuma mai horaswa Carlo Ancelotti. Don kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko shakka babu. A daidai wannan lokaci idan ka dubi wannan wasa ka kuma san cewa Real Madrid tana gida, ka san cewa dole ne fa ita za mu fara dubawa. Tunda wannan shine wasa karo na 28 da jerin ƙungiyar guda biyu za su tunkari junansu a daidai wannan lokaci, inda suke dakon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund a wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin zakaru, tunda ƙungiyar ta ne ta samu tikitin ta a daidai wannan gabar. Real Madrid kamar da ka sani a ƙarshen makon da ya gabata ne ta girgiza gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda hakan ya kasance karo na 36 a tarihin ƙungiyar. Wannan kofi ya shiga asusunta duk da bata yi bikin lashe wannan kofi ba, amma hankalinta yana kan wannan muhimmin wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, shi yasa ma aka ɗaga wannan biki domin ganin cewa sun shirya tunkaran Bayern Munich din a daidai wannan gabar. To wannan karawa tabbas lashe kofi yana ƙara ƙwarin gwiwa wa tawaga. Mun gani a farkon wannan kakar a watan Janairu da Real Madrid ta girgiza kofin gasar cin kofin Spanish Super Cup. Har yanzu bata tsaya ba kuma bata taka birki ba, dan tun daga wannan wasa da ta doke Atletico Madrid, wasan ta na gaba ne Atletico Madrid ta doke ta, daga nan kuma ba a ƙara doke ta ba. Har yau ana lissafin wasanni 20 ba a doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba. Idan muka zuba lissafin Real Madrid a sansaninta na filin wasa na Santiago Bernabeu, ana lissafin wasanni 13 ne ba a doke ƙungiyar ba, ko in ce watanni 13 ba a doke Real Madrid a filin wasan da na Santiago Bernabeu ba. Kaga ko lissafin dogo ne a daidai wannan lokaci idan ka dubi waɗannan lambobi a daidai wannan gabar na irin wannan rawa da Real Madrid take taka a filin wasanta. Dan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ma da ake ganin za ta ba Madrid matsala bata iya ta doke Real Madrid a wannan sansani nata na ƙungiyar ta wato Santiago Bernabeu ba kenan a daidai wannan lokaci. Bayern Munich ba ta da wani abu da take fafutukar neman lashe a wannan kakar face gasar cin kofin zakaru. Gasar Bundesliga kamar da ka sani Bayer Leverkusen ta girgiza shi, DFB Pokal an sallame su tintini. Babu wani kofi a gaban su Face wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan mataki da muke tattauna da kai. Tuni dai tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Bayern suka dangana filin wasa na Santiago Bernabeu tare da fitaccen ɗan wasan su na gaba Harry Kane, wanda ya zira ƙwallaye 36 a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus, amma ba shi da wani abu na musamman da zai nuna tattare da wannan gasa, duba da cewa ƙungiyar ta Bayern dai a daidai wannan gabar bata samu nasarar lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ba a daidai wannan lokaci. Abin da yake damuna shine ƙungiyar ta Bayern Munich a daidai wannan lokaci a shekara ta 2024 da muke ciki, a duka wasan da ta murza an zira mata ƙwallo. Lokaci na ƙarshe da ta murza wasa ba a zira mata ƙwallo ba a wajen gida shine a filin wasa na Old Trafford na Manchester United. Kaga dama Manchester ka ai shirme ne, saboda Allah dai kaga yadda su Crystal Palace suke wake su ba. Kai kada mu manta da abin da muke cikin maganan ƙungiyoyin da suke da alƙibla, ba ƙungiyoyin da ba su da shi ba. Bayern Munich a daidai wannan lokaci dai in ka kalle ta a gasar Bundesliga kana iya cewar ba ta da alƙibla ita ma. Amma a gasar cin kofin zakaru tana da alƙibla 100%. Saboda yanzu ga ta nan wasan ƙarshe take fafutukar dangana, mintuna 90 ne tsakaninta da wasan ƙarshe idan har ta samu nasarar doke Real Madrid a sansaninta a daidai wannan lokaci. Bayern Munich dai a daidai wannan gabar, alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewar a wasannin ta takwas da suka gabata a wajen gida, ko in ce wasanni 10 da suka gabata a wajen gida, takwas daga cikinsu an zira mata aƙalla ƙwallaye biyu, inda nasarori uku kacal ta samu a cikin waɗannan wasanni 10, wanda wannan ya sa jikina ya sanyin gama ƙwarai ko da gaske. Wasanni 16 ƙungiyar ta murza tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma bata taɓa samun nasarar fafata wannan wasa a cikin ɗaya daga cikin 16 ba tare da an zira mata ƙwallo ba a daidai wannan gabar, inda mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Carlo Ancelotti a wasanni guda tara da ya horas kuma ya tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, ba Bayern ba su taɓa doke shi ba, musamman ma a gasar ta cin kofin zakaru. A gasar zakaru wasa tara ya buga da ƙungiyar ta Bayern, Bayern kuma bata taɓa doke Carlo Ancelotti a tarihin horaswansa ba a daidai wannan lokaci. To jan aiki a gaban Bayern da kuma ƙalubale a gare su na ganin sun ka ƙarshen wannan tarihi. Amma dai har an kai ga matakin wasanni tara babu labari gaskiya. Babu wata ƙungiya a tarihin gasar cin kofin zakaru da mai horaswa ya tsaya mata a wuya kamar yadda Carlo Ancelotti ya tsaya wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a wuyanta a daidai wannan gabar. Dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Makon da ya gabata mun ga rawar da Carlo Ancelotti ya taka na amfani da salon wasa wanda ya ba da matsala wa 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Bayern Munich. Mun ga irin rawar da Vinicius Junior taka tare da ilimin Toni Kroos. Bayan hutun rabin lokaci, Thomas Tuchel da ya fahimci lissafin ya sauya abubuwa, ya saka Jamal Musiala ya tayar da hankalin Lucas Vazquez, ya jirkita masa lissafi wanda an kai ga matakin da Lucas Vazquez addu'a yake ma a tasha wannan wasa. To wannan karan Dani Carvajal ya dawo, dan da shi ma aka tattauna a gaban manema labarai a shirin da Madrid take na tunkarin wannan wasa, wanda har yanzu babu hukuncin da Carlo Ancelotti yanke na cewa shin wane ne zai haɗe tare da Antonio Rudiger su murza leda a ɓangaren tsaron baya, shin Aurelien Tchouameni ne ko ɗan wasa Nacho Fernandez, dan har yanzu Eder Militao bai murmure wanda zai iya buga wasa mai ɗumi kamar yadda wannan wasa yake jiran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Bayern Munich din, domin sa yafi ƙarfin ɗan wasa Eder Militao saboda yanzu yake da daga rauni. Shine lissafin Carlo Ancelotti a daidai wannan gabar. Nacho ne ko kuma ɗan wasa Aurelien Tchouameni wanda ba doke Real Madrid ko sau guda ba a wasanni da ya fara a wannan kakar idan ka dubi lissafin yadda yake. Real Madrid a daidai wannan lokaci dai tuni Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa Lunin shine zai tsare raga a ƙungiyar ta Real Madrid. Kwarai kwa da gaske. Don kuma ya tabbata cewa jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid sun kwana ne a wato sansanin atisayen ƙungiyar filin su na Valdebebas a shirin da suke na tunkarin wannan wasa, kuma tuni shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez ya kai ziyara na musamman wannan sansani domin ya gana da 'yan wasan ya kuma ba su ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa ya farfaɗo da ƙasashen su sai shirin tunkarin wannan babban wasa. Za a buga ƙwallo a wannan wasa, na ga maka akwai ɗiban 'yan kallo, kawai sai dai mu jira Allah ya kai mu wannan wasa a ranar Laraba muga kawai yadda wasan zai kasance. Sarkin yaƙi bai ce mun komai ba, ko takobin nasa yayi nauyi ne ya gagara zaro shi ce za a sare kan mutane, ni shine ban sani ba. Abun mai bani mamaki ni ba. Buhari Lawan ya bace, ni ma na bata ne in ga muku. Shi karan kansa Jamilu Lukuro ƙwarai ko da gaske ta talbar Real Madrid din bayan kwana ya gani ma na bata, shi da kansa ya lalibe ne ce mun wallahi abubuwa sun masa zafi. Nace masa ai ni ma da kake gani na abubuwa sun mun zafi. Dan daga ka gani ka san kai ya ɗau caji kawai sai addu'a. Kana ganin wuraren da nake ma canjawa yake daga yau zuwa gobe kawai sai a hankali.
Abubuwan ga zafin Najeriya ina gaya ma. Abubuwan da sai godiya. Garkuwar Real Madrid shine na gan shi da safe ya riƙe wuta wa 'yan Manchester United. To ka ci gaba da wasa ka gani. In ka bari bayan suka jika muku aiki kai da su za ku warware. Ni da ba ne na ƙungiya gabar da in yi tsiyana wa kowa ƙwarai ku da gaske. Ai daga nan ma Manchester United din za mu dangana, amma kafin sannan idan har ka san zaka kalli wannan wasa ne a wayarka ta hannu, to tabbas shafin Kutama Data Sub ya dawo domin ganin cewa ya baka sauƙi idan aka zo ga maganar sayan data ko shakka babu. A shafin Kutama Data Sub a daidai wannan lokaci in kana buƙatar data mai sauƙin kuɗi da nagarta da kuma tasiri, ka je wannan shago wanda ko shakka babu ba za ka ji kunya ba. Saboda kamar yadda ka sani sun tafi amma sun dawo, saboda yanzu sun riga sun shawo kan dukkan wani ƙalubale da kake fuskanta a duk lokutan da ka aiki da wannan manhaja nasu, wanda idan ka dangana shafin ka na Play Store a wayarka ta hannu ko App Store na iOS, za ka samu wannan shafi da kuma manhaja na Kutama Data Sub ɗin cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi. Dan duk wani matsala da ya shafi maganan wato ƙalubale da ake fuskanta na maganan OTP da ake turowa ko maganan sanya katin waya, kawai ka je wannan shafi yanzu babu wannan kalubalen ko na minti guda, saboda sauƙi ya riga da ya samu. Kuma kamar yadda na faɗa a jiya, idan ka duba ƙasan wannan faifan bidiyo, duk da na kuskure na manta ban saka wannan link akan lokaci ba, amma yanzu kan ya shiga akan lokacin Allah ya ta. Ka je ka wannan shafi na wato Play Store na Android ko App Store na iOS, ka sauke wannan manhaja na Kutama Data Sub, babu wani ƙalubale, zaka samu data cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Dan a shagon ko in ce a shafin nasu akwai datan MTN mai sauƙin kuɗin naira 259 a kowane gig, akwai datan Airtel mai sauƙin naira 279 akan kowane gig, akwai datan Glo a naira 223 akan kowane gig, sai kuma Nine Mobile akan naira 143 akan kowane gig ko shakka babu. Kawai ka je ka duba ka ga bayanin da yake a wannan shafi. In kana da kuma manhajan ba sai ka sallami wanda kake da shi ba, kawai ka dangana shafin ka na Play Store kai updating ɗinsa. Za ka ga wannan duka sauye-sauye da aka kawo, za kuma ka same su cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ga kuma sabuwar garaɓasa da ta zo daga wannan shafi na Kutama Data Sub, wanda idan har ka kawo mutane ko ka kawo mutum ɗaya rajista a madadinka, ka ba shi wannan referral code ɗin naka yi amfani da shi, ko shakka babu za ka ci riba, kai ma za ka samu kyautar ka na musamman daga wannan shafi na Kutama Data Sub a daidai wannan lokaci. Za ka iya lalubarsa akan 09064472990 domin ganin cewar ka samu ƙarin bayani daga wannan shafi, ko wani abu ya shige maka duhu ka samu ka warware shi daga wannan shafi na Kutama Data Sub ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Kutama Data Sub in dai maganar nagartar data ne da kuma tasirinsa da kuma amfaninsa, tabbas idan ka je wannan shago za ka ji daɗi saboda rawar da za su taka ma wajen ganin cewar sun samu sun baka abin da kake buƙata, ka mallaki data cikin sauƙi da kuma kwanciyar hankali, ka tunkari karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Har yanzu dangane da wannan wasa, Thomas Tuchel mai horar da 'yan wasan Bayern Munich ya tabbatar da cewar tawagar 'yan wasan su dole ne sai sun nuna imani tare da kuma yardan cewa za su kai ga wasan ƙarshe na wannan gasa. Saboda yana ganin Real Madrid ƙungiya ne da take da hatsarin murzale da a filin wasan ta na Santiago Bernabeu, saboda ya ce suna fitowa da sabon salo, suna taka rawan da ya dace musamman a ɓangaren zira ƙwallaye, saboda 'yan wasan su hankalin su ya fi kwanciya musamman na gaba wajen ganin cewa sun tashi hankalin abokan karawa a irin wannan wasa a filin wasan su na Santiago Bernabeu. Thomas Tuchel ya tabbatar da cewa tawagar 'yan wasan bayan din suna da imanin cewa wannan tikiti da suke da shi na tunkarin wasan ƙarshe na gasar da cin kofin zakaru shine abin da suka tasa a gaba a wannan mataki. Kuma ya tabbatar da cewar Matthijs de Ligt tare da Eric Dier su ne 'yan wasan da za su sha gaban Dayot Upamecano da Kim Min-jae domin ganin cewar sun ci gaba da murza leda wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a daidai wannan gabar. Ai maganar raunukan nan shine abin da ya fi jirkita musu lissafi. Kwarai ku da gaske, amma dai Serge Gnabry ya dawo, Leroy Sane ya dawo, Harry Kane yana nan, Jamal Musiala a shirye ki domin ya tunkari ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Karan batta ne za a yi. 'Yan wasa masu nagarta ne a duniyar ƙwallo za su fito su tunkari junansu. Sai dai kawai abin da za mu jira mu gani shine yadda wannan wasa zai kasance tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, dan magana ta gaskiya shine akwai ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, musamman idan akwai 'yan wasa masu nagarta a filin wasa. Toni Kroos ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda aka yi ta magana a kansa a wannan wasa, musamman wasan farko, saboda ilimi da ya nuna da kuma nagarta da tasiri, wanda su manya magoya bayan Manchester United sai dai su mafarki irin abin da yana faruwa a ƙungiyar su ba dai su gani ba. Shine kawai abin da zan gaya musu. Dan yana ɗaya daga cikin mutane da suka fara min magana bayan Manchester United ta sha, ko in ce bayan Real Madrid din ta buga wannan wasa. Da ya ga sallaman da Kroos ya Vinicius ya ce min kai, Toni Kroos jan wuya ne lokacin kafin aurensa ne. Yanzu akalla yana da wanda za ta dan lallaba shi ta bashi haƙuri, ta ce ya haƙuri, an ci ku mun sani. To sai ma ku in da mata ja ka kun tafi Arsenal da yafi ba. Amma dai Toni Kroos shi karan kansa mai horoswa Thomas Tuchel ya ce yana da hatsari, amma za su shirya tunkaransa. Kuma ya tabbatar da cewar ba shi kaɗai ba ne, tawagar 'yan wasan Real Madrid ɗin gaba ɗaya suke da shiri a kai, ba wai ɗan wasa guda ba. Allah kai mu ranar Laraba, Allah kai mu wannan dare da Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a filin wasan ta na Santiago Bernabeu. Mun gama da wannan wasan, mu je ga mataki na gaba. Mu shiga jerin ƙungiyoyi da suke kokarmaya tashi faɗi na yau daban na gobe daban, gasan zakarin masu sai dai su ga ana bugawa har a kakan wasa mai zuwa. Ai kun san inda muka dangana, ba sai na gaya muku ba. Manchester United mana in banda abin ku ba. To a Manchester United dai Gambo Umar ya bata yanzu, Maharazu ya bata, Crystal Palace sun daka su. Bayanin da zan gama wannan mataki shine ko ni abin da na gani kuma abin da na fahimta na manta ban gaya ma ba shine Michael Olise ya yi amfani da wannan wasa ne ya nuna Manchester United cewa ko miliyan 100 aka ce ku kawo in kuna da shi ku biya ku ɗauki ni, saboda ni ɗan wasa ne mai nagarta. Kaga yadda ya yanki su Casemiro ne ya dinga wasu ƙananan abubuwa a cikin wannan wasa. Ƙwallo na biyu da ya zira, kai tun bugun tazara da ya bi zira a ragarsa a kakan wasan da ya gabata, ya kamata a ce tun a nan Ten Hag ya shiga nazarin yadda za a yi ya kawo Michael Olise ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Dan gaskiya ya saka su a gaba. Kawai shine ni ban ma saka su a gaba ba dan kai ka bari kawai. Ka bari. Bayani na gaskiya shine rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa nan da wasu 'yan makonni kaɗan United za ta yi tattaunawa na musamman da Crystal Palace domin ta mallaki Michael Olise ba tare da bata lokaci ba. Kaga rawar da ya taka ta yi amfani kenan. Dan kai ya ci zalin Casemiro na kaya ma sai dai kwantar da shi ne da kasan labule haka ya masa kawai, ya kwantar da shi ke masa ka tafi ka bani wuce, ya tafi ba shi kawai har zare har zare. To za mu jira mu gani, dan dama in mutum ya ci zalin ku da ku sayi shi ko abinci ne ku ta girka shi har sai ya mutu ko riga kun gama da shi. Amma irin wannan dan wasa ya fi ƙarfin benci a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Idan ka dubi yanayin yadda abubuwa suke tafiya yanzu, su waye ne dama? Su menene sunansu? Anthony nan dan shirme an sai shi miliyan 100 nawa, ba abin da yake kullum kawai sai dai cika benci a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar wanda fa mai horoswa Erik ten Hag an tabbatar da cewa babu wani hukunci da za a yanke kan makomarsa daga yanzu a ƙarshen kakar wasa, sai bayan wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA kafin su Jim Ratcliffe da mutanen su yanke hukuncin cewa ga yanda za mu yi da mai horoswa Erik ten Hag, kamar yadda rahotanni suka tabbatar a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin mai horoswa Erik ten Hag a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United yanda zai kasance, inda jerin 'yan wasa aka bayyana cewa sun yi imanin fa an riga an sallame shi ma an gama. Kwarai ku da gaske. Dan suna ganin cewar mai horoswan ba shi da nagarta da kuma iya tafiyar da mutane tare da ba su ƙwarin gwiwa domin su taka wasa wa ƙungiyar da suke murza leda a daidai wannan lokaci. Dama mun ka bayanin cewar Bayern Munich tana kallon wannan mai horoswa, amma yanzu bayanan sun tabbatar da cewar Bayern tana so ta tabbatar da mai horoswan ta nan da 'yan makonni masu zuwa. Ten Hag yana da aniyar zama a Manchester United, amma United ba ta da aniyar yanke hukunci a kansa sai ƙarshen kakar wasa, to Bayern ba ta so ta yi wannan jiran. Yasa yanzu ta fita sha'aninsa take yunkuri na ganin cewar nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci ta ba da bayani a hukumance na cewar ga sabon mai horar da ita a kakan wasa mai kamawa. Ten Hag dai da alama in bai bi babu ba dai to akwai dai damuwa kan gaskiya. Zai iya rasa Manchester United din ya rasa Bayern Munich. Zai iya kuma zamana cewa ya zauna a Manchester United din an ci gaba da tafiyar da abubuwa tare da shi. Amma dai zai ɗan ɗauki lokaci gaskiya da irin wannan rawa da United take takawa, inda Crystal Palace take niƙa su, inda jerin ƙungiyoyi da ya kamata a ce sun duke suke casa su a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙwarai ku da gaske, bari mu jira mu gani. Mahmud Garba ina ga jingine kallon ƙwallo yanzu kashi. Idi Rooney ma ba abin da yake cewa, Abba Ekon ma yanda ƙasar duka an sace su haka suka yi sun bata bat. Allah dai kiyaye na gaba kawai a wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United irin wannan duka da Crystal Palace ta muku. Mai horar da 'yan wasan Bayern Munich Thomas Tuchel an tabbatar da cewa yana son dawowa gasar ajin Premier, yana son karɓar aiki a Manchester United duk da ba su da tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Kwarai ku da gaske yana son wannan aiki yanzu, shi yasa yake nazari na ganin cewa ya karɓi aikin ƙungiyar ta Manchester United. Wannan ya san me yake gaban sa kuwa? Wannan ƙungiyar fa duk iyawarka duk ƙwarewarka idan ka zo sai sun jirkita ma lissafi na gama. Tana ɗin yanzu duk ya biya tsufa shi ma saboda sun riga sun wargaza shi. Bai ma san me ake ciki ba a duniyar ƙwallon gaba ɗaya saboda ya riga ya ruɗe.
Kwarai ku da gaske yana buƙatar ya huce haushi ne in aka tafi kakan wasa, aka tafi hutu, kafin ya dawo ya san yadda zai iya tunkaran abubuwa. Amma ko shi Tuchel ɗin yanzu idan ya zo, ko da yake an samu sabbin mutane wanda suke tafiyar da harkar ƙwallon kafa, amma da zan baka tabbacin nan da shekara guda sai an yi lissafin sallamansa, saboda waɗannan 'yan wasa su ne ake ci gaba da ajiye sa ƙungiyar, suna ci gaba da jawo asarar aiki masu horaswa. Mun ga Louis van Gaal, mun ga David Moyes, mun ga Jose Mourinho, gashi yanzu mun ga Ralf Rangnick, mun ga Ole Gunnar Solskjaer, gashi yanzu muna kallon Erik ten Hag a cikin Manchester United din a daidai wannan lokaci. Allah dai ya sauke wa lamarin Manchester United shine kawai abin da za mu ci a daidai wannan lokaci, wanda aka tabbatar da cewa tana shirin yin cefane a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, inda jerin 'yan wasanta irin su Christian Eriksen za a tattauna da su kan makomarsu, inda shi ko Victor Lindelof tare da Aaron Wan-Bissaka duka a shirye suke na ganin cewar sun karɓi damar da za su samu a kasuwar 'yan wasa domin su yi adabo da ƙungiyar Erik ten Hag a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar babu ɗaga kafa, ba ɓata lokaci. Jarrad Branthwaite yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da United za ta fita nema 100%. Jean Claude Todibo shi ma yana ɗaya daga ciki, tare da Bremer na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus. Duka Manchester United za ta fita neman su domin ganin cewar ta ka sabon mai horaswa, ko ce ta ka sabbin 'yan wasa wanda za su tallafa Erik ten Hag idan har ya kasance mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine shi ma dan wasa Lisandro Martinez ana sa ran cewar zai buga wasa a 'yan wasanni kaɗan da suka rage Manchester United kafin ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma yana matuƙar marmarin tunkarar Manchester City a wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Dan rahotanni sun bayyana cewa United ta yi kiwon wannan ɗan wasa saboda irin rawar da yake takawa, irin gudumar da ya bayar kafin ya samu wannan rauni. Ten Hag yana matuƙar marmarin ɗan wasan ya dawo domin ganin cewa ya ci gaba da tallafa ƙungiyar ta Manchester United da irin rawar da ke takawa, kamar yadda bayanai daga sansanin ƙungiyar ta Manchester United suka tabbatar kan ɗan wasa Lisandro Martinez a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da wannan ɗan wasa nata Lisandro Martinez, wanda yake shirin dawowa domin ya taka rawa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kazalika ko idan muka tsallake waɗannan bayanai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, an tabbatar da cewa ƙungiyar a shirye take na ganin ta ce fana da 'yan wasa da dama a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan wato da watan Yuni mai zuwa. Tun daga watan Yuni take buƙatar ta yi wannan sayar da 'yan wasa da yawa. An bayyana Ahmad Breya, an bayyana ɗan wasa wato Hakim Ziyech na ƙungiyar ta Chelsea, ga Kepa Arrizabalaga, ga Romelu Lukaku na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da yake murza leda wa Roma a daidai wannan lokaci, inda aka bayyana sunan Victor Osimhen a matsayin ɗan wasan da za su fita nema gadan-gadan, babu kuma wanda isa dakatar da su sai dai idan har Osimhen tare da Napoli suka ce ba haka ba. Dan an bayyana cewar nan da 'yan kwanaki kaɗan Osimhen za a san bayani kan makomarsa. An bayyana cewar ɗan wasan haka kawai ma yana zuwa ƙasar Ingila domin ya shakata. Abin da rahotanni suka tabbatar kenan, ya fi son ƙasar Ingila a madadin birnin Paris ta ƙasar Faransa saboda ya taɓa murzali da a wannan ƙasa ta ƙasar Faransa, shi yasa baya fatan dangana gasar cin kofin wato Ligan, inda yake son murzali da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. An yi biki tare da wato gabatar da 'yan wasa da suka fi taka rawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a kakar wasa ta bana. Abin da zai burge ka shine ko ɗan wasa Cole Palmer shine lashe duka kyaututtuka. Gwarzon ɗan wasa na 'yan wasa wanda suka zaɓa gwarzon ɗan wasa na gasar ta Premier ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan kakar, duka shi ya lashe kyaututtukan guda biyu. Ka gane cewa tawagar 'yan wasan nasu kowa ɗan shirme ne kenan. Babu abin da suka sani sai dai kawai su zo su taya ɗan wasa Cole Palmer taka leda. Liverpool a nata ɓangaren an bayyana cewar ba za fa ta haƙura ba. Babu ɗaga kafa kan ɗan wasa Darwin Núñez saboda ya buga kakan wasa biyu yana gwagwarmaya. Sun ce za su ci gaba da bibiyansa, za su ci gaba da lallaɓa shi har sai ya taka rawan kuɗin da suka biya suka cefano shi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Benfica a gasar cin kofin League na ƙasar Portugal. Yawa shine abin da suka bayyana. Ban san ta za a yi su baba su ci gaba da haƙuri da wannan lamarin ba, ban san ya Alƙasim bai ba. Jamil B Adam dai tun da suka fice a fafutukar neman lashe gasar ajin shikenan ya share ni. Wallahi ya share ni. Billahi lazi to wuya ne na ma uzuri, ai wuya kuka sha, ba laifin ka ba ne. Ƙwarai ko da gaske su Zubairu Taus kam yanzu ai shikenan. Sun haƙura ma da lamarin cefano sarauniyar Real Madrid kuma gimbiyar ƙungiyar ta ma da Liverpool. Dan ya bayyana min cewa su sun haƙura gaskiya yanzu. Abin ya fi ƙarfin su, ga duka a gasar ajin Premier ga kuma rasa gimbiya. Abin da ya dame su, amma haka nan suka haƙuri saboda sun ji furcin da aka maida musu. Sun bani kunya ai. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya tabbata cewa ƙungiyar ba za ta kulle ƙofa wa jerin ƙungiyoyi da suke neman ɗaukar ɗan wasa Gabriel Jesus ba. Amma bayani da ya tabbata guda ɗaya daga sansanin Arsenal shine Za su fita 100% su nemo ɗan wasan gaba kawai shine. Kwarai ko da gaske za su cefanar da Eddie Nketiah tabbas, amma rai zaman Jesus ba shine zai hana su cefano sabon ɗan wasan gaba ba kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, idan muka karkare furcin da mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona wa Xavi Hernandez, ya bayyana cewa ya faɗa masa ko menene kada ya kuskure ya yarda a ci gaba da haɗa ƙungiyarsa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola. In ba haka ba zai taɓa ganin ci gaban ƙungiyar ba, wanda gaskiya ya gaya masa. Idan har an wuce abu an wuce shi. Barcelona Xavi Hernandez ba ita bace ta mai horaswa Pep Guardiola lokacin da yake aiki a ƙungiyar. 'Yan wasan ka a wancan lokacin ba su ba ne 'yan wasan da suke murza leda yanzu wa Barcelona. Kawai shine Pep Guardiola yanzu a Manchester City yake, ya ci gaba da zamansa a Manchester City, ya ci da damuwarsa na Manchester City. Shi ba a Barcelona yake ba, Xavi Hernandez ne a Barcelona, babu Iniesta yanzu a Barcelona, babu Lionel Messi. Amma akwai 'yan wasa da za su iya taka rawa Barcelona ta kai ga matakin lashe manyan kofuna a duniyar ƙwallo. To shine abin da har yanzu yake damuna da tawagar 'yan wasan suka ƙi. Yau idan Messi yake zai da za su karɓe shi, wanda kuma mai horaswan ba zai su ba, amma za su yadda su ce da saboda har yanzu an ki amince da cewa an haƙura da wannan lamarin. A zo ana alakanta 'yan wasa da suke taka wasa yanzu da tsofin 'yan wasa, a ce Gavi shine sabon Iniesta, a ce Pedri shine sabon Xavi, haka dai abu. To wannan ma kaɗai matsin lamban da ake ɗora wa yaran shine zai kasance damuwa a gare su. Shi yasa Lamine Yamal muka ƙi yadda a ɗora masa wannan alakanta shi da Lionel Messi, mun ki. Shi zaka ga har gobe kyau yake ƙara yi. Yau har jibi ma shi kan in dai zai buga ƙwallo, in dai zai ɗauki takalmin sai ɗaure shiga filin wasa, sai abin da ka gani. Ko a karawa da Girona da suka shuka tsiya a wasan ma sai da ɗan wasa Lamine Yamal ya ba da tallafi wa ƙungiyar ta Barcelona ta zira ƙwallo. Ɗaya daga cikin ƙwallaye da aka zira a raga a wannan wasa da Barcelona ta murza da ƙungiyar ta Girona, kuma a cikin ƙwallaye da ta zira. Kawai shine bayani. Kwarai ku da gaske za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, za mu jira mu ga abubuwan da za su tafi ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ma sauran gasanni ƙarƙashin jagorancin Xavi Hernandez. A daidai wannan lokaci da ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.